Tambaya mai kyau ƙwarai. Wallahi tambaya mai kyau ƙwarai. Ina son wannan tambayan. Ya ce masu sai da filaye da gidaje sukan ɗauki lokaci mai tsawo kafin su saida. Shin duk lokacin da suka saida za su fitar da zakkan wannan kuɗin a lokacin da suka sayar? Abin da yasa na ce tambaya mai kyau ƙwarai, da ina ba da amsa da wata amsa daban. Amma yanzu na fi son wata amsa daban. Idan kana sai da filaye da gidaje, filayenka da gidajenka urudu tijara ne. In lokacin zakkanka ya suka zo, sai ka yi musu value, sai ka yi musu value, ka haɗa su cikin kuɗinka na zakka, ka fitar da zakka. Na fi son wannan fatawan yanzu. Ina fatan mun fahimta. Na? Ban gane bilkiyas ba. A ai value aka ce, kima. Za ka yi masu value. Ka san kima shi ma akwai matsala, matsalan tana da tsawo ƙwarai. Shin kuɗinsu na kasuwa ko kuɗinsu na sari a wajenka? Shi ma wannan wata matsala ce, ban buɗe ta ba. Ban buɗe ta ba. Saboda shi kanshi urudu tijaran ai gaba ɗaya ba nassi ne ya kawo zakkan shi ba. Ko ba haka ba? Gaba ɗaya zakkan urudu tijara ai ba daga nassi aka same shi ba. Zakka marratan wahida, ko da gidan yayi shekaru ana watan aqwal din na da yawa a cikin wannan matsala. Daga cikin aqwal din wanda da muke bayarwa shine ka bari duk wanda ka siyar kai lissafin zakkan shi a daidai wannan kuɗin, ka fitar da zakkan ka bayar. Ishkal din da ke tattare da wannan, amma ba wani ishkal ne mai yawa ba, saboda mas'alatul haul ba sharaɗi ne a zakka ba, sharaɗi ne a wasu nau'o'in zakka. Ya danganta da me aka yi ilhaƙin property. An yi ilhaƙin shi da kaman kayan noma ne, ko ku an yi ilhaƙin shi da zahab da fidda ne? Idan an yi ilhaƙin shi da kayan noma ne, to ai ba sai hatta ya hula alayhi haulu ba. In kana da gona, duk wata tana fitar da samara, duk wata tana fitar da ƴaƴan itace, ai duk wata za ka yi zakka, wato haƙƙahu yawma hasadihi, ko ba haka ba? Duk wata zakka na kanka. Saboda haka ba haul ba sharaɗi ne dole a kowane nau'in zakka ba. Saboda haka malaman da suka ce duk in an siyar za a yi mashi zakka sun yi ilhaƙin shi ne da kayan gona. Kayan gona sai ran da aka sami hasad ɗin shi ake zakkan shi. So in ya shekara 10 baka siyar ba, sai bayan shekara 10 za ka yi zakkan shi. In bayan shekara ɗaya, bayan wata ɗaya ka siyar, duk wata sai ka fitar da zakka. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan ƙauli sananne ne, ƙaulin wasu malamai ne. Wasu kuma suka ce a'a, za ka jira sai lokacin da ka siyar ko shekara nawa ne sai ka fitar mashi da zakka ɗaya, matukan bai gaza shekara ɗaya ba. In ya gaza shekara ɗaya, to za ka yi ilhaƙin shi da zakkanka na lokacin zakkanka, saboda ba za ka fitar ma abu ɗaya zakka fiye da sau ɗaya a shekara ba. Ina fatan mun fahimta. Saboda su sun yi ilhaƙinsa da dirhami da dinari da urudu tijara ne, kuma ya fi kama da su. Ina fatan mun gane. To amma ni yanzu kuma na ɗauki ƙauli na ukun daban da waɗannan ne. Shine cewa ba ma wani maganan jiran ka siyar ko kar ka siyar. Kana da filin nan na saidawa ne, a kasuwa yake. Kana da gidan nan na saidawa ne, a kasuwa yake, naka ne. In lokacin zakka yayi, a yi maka valuing ɗin shi, ka ba talakawa haƙƙinsu. Tare da sauran duk yawwa, sai ya zama ba ka da kuɗin, in an haɗa abin da kake da shi ba za ka iya samun wannan cash ɗin ba. To shikenan, ana bin ka bashin zakka har ran da ka samu. Ko na ko kuma ka karyar da wani abu ka sayar don ka sami suyula ɗin, ka ba talakawa dukiyansu. Ko baka siyar ba, ai kayan kasuwa ne. In kana da kaya a shago, gold da azurfa, ko kana da kaya a kasuwa kana saidawa, shin sharaɗi ne sai ka siyar in lokacin zakka ya zo za ka yi value ɗin su kai zakka? Sharaɗi ne? Haka shi ma wannan urudun tijara ne. Ni na tafi akan wannan kaulin, kuma shine kauli mafi da mafi yawan malamai suka tafi, domin ita zakka mas'ala ce da maslaha ce ta talaka. Saboda haka duk inda maslahan talaka tafi, to nan ake maili. Illa akwai matsala ɗaya a babin noma, shi ma kuma jiya an yi tambaya akan noma, na ce ina da magana a babin noma. Shi kuma ni na fi tafiya tare da maslahan manomi.